Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin kashi na farko mun tsaya inda mahaifin Laila ya ɗauke ta daga makaranta. Za mu ci gaba. Mahaifin Laila, Mahadi, ya kasance shugaba ne ga ƙabilar Shawaris, ƙabilar da ta kasance a zamanin jahiliya ba sa ga maciji da ƙabilar Amar, wato ƙabilar da Qais Laila Majnun ya kasance ya fito daga cikinta. Bayan komawarta gida, sai ya samu wani ƙwararren malami domin ya ci gaba da koya mata karatu daga gida. To amma a can ɓangaren Qais abin ya kasance tamkar ana rura wa wuta makamashi, domin duk wani yunƙuri da mahaifinsa ya domin ya daƙile soyayyar Laila daga zuciyarsa, abin ya ci tara. Ya nemi taimako daga malamai da bokaye, amma shiru kake ji. A cikin masu zuwa domin ganin sun taushashi zuciyar Qais akan ya mance da Laila, wani babbansa yake ce masa, ya kai ɗana, shin me ka gani a jikin Laila har ka mutu akan soyayyar ta haka? Shin ba na kai ka domin in gwada maka kyawawa da gayan sarakuna da attajirai ba sama da mata 100? Na tabbatar a cikinsu za ka samu wacce tafi Laila komai da komai. Abin mamaki, amsar da Qais ya bashi ita ce, sai ɗaga kanta sama ya ce, ya Allah, na san baka taɓa halittar mace mai kyau kamar Laila ba, domin Laila ta kasance guda daga cikin matan Hurul Aini da suka zo shan iska duniya, kuma Allah na tabbata alƙawarinka baya tashi. Ya Allah, ka bani Laila. A cikin masu ba mahaifinsa shawara, sai wani ya ba shi shawara akan ya tafi da shi zuwa ɗakin Ka'aba domin ya roƙon Allah a can akan Allah ya cire masa soyayyar Laila. Lokacin da suka isa Makka, sai mahaifin suka shiga ɗawafi, sai wa mahaifin Qais ya umarci ɗansa akan ya kama mayafin jikin Ka'aba ya roƙi Allah akan ya cire masa soyayyar Laila. Qais ya kamar yadda mahaifinsa ya umarce shi, ya riƙe mayafin jikin Ka'aba sai ya ce, ya Allah, na tuba daga dukkan laifina, amma Allah ka yafe min, sannan ka ƙara min soyayyar Laila. A lokacin da abu ya ƙara tsananta bayan dawowarsu gida na wani lokaci, a yayin da iyayen Majnun suka lura da yanayin da ɗansu yake ciki, kullum abin sai ƙara lalacewa yake, sai suka yanke shawara ta ƙarshe shine su je su neman masa auren Laila. Nan take suka tashi jakadu mutum biyu, suka wakilta su akan su tafi garin su Laila domin nemo wa ɗansu aure. Bayan jakadun sun isa can garin, suka ga da iyayen Laila yadda ya kamata, sannan suka ce sun zo ne domin neman wa ɗansu Majnun auren Laila. Iyayen Laila sai suka haɗa baki suka ce su a gurinsu abin da Majnun yake yi akan Laila tamkar muzantawa da tozarci ga 'yarsu, saboda haka su ne masa kallo ne a matsayin mahaukaci, babu kuma yadda za su ɗauki mahaukaci ɗauki 'yarsu su aura ta ga mahaukaci. Zan ci gaba a karo na uku. Na gode.